Tsokaci ne akan wannan me yake suna kwantara ta man diesel da aka ce Nijar za ta sayar ma Mali domin shawo kan matsalar wutar lantarki da Mali. To na ga Damagaram Post sun yi magana, sun yi post ɗin da kamar yadda sun saba yi a baya. Dama sun saba, ba yau suka fara wannan shirin ba. Dama sun saba idan suka tashi wani abu akan ƙasar mu za su yaɗa wani abu ne wanda yake shiri akan ƙasa. Wanda ni ban san wani amfani za su ci da wannan al'amarin ba. In dai kuma ɗan Nijar ne yake wannan al'amarin, so gaskiya ba mutumin kirki ba ne ba. Domin duk ɗan kirki, ɗan ƙasa na gari mai kishin ƙasar shi ba zai so ƙasar shi da sheri ba, dole zai so alheri wa ƙasar shi. Duk wannan faɗi tashin da ake ta yi, ku duba ga tun da sojojin da suka zo aka yi ta faɗi tashi akan ƙasar ne ake ta yin shi saboda mu ƙasar ta ci gaba, ba wai don a ja mata shiri, don a ja mata alheri ne ake ta wannan ƙoƙarin. So ni ban ga amfanin da wasu za su ci a cikin yaɗa sheri wani cewa ƙasar wani abu na sheri ya samu ƙasa ba. Yanzu ku duba da Allah ku gani wannan post ɗin da Damagaram Post suka yi. Wannan post ɗin da suka yi wani Nijar za ta tallafa ma Mali da man fetur. Lita miliyan 150 na man fetur domin shawo kan matsalar ƙasa, domin shawo kan matsalar wutar lantarki da ƙasar take fama da shi. Wanda ka ga na ɗaya ƙarya biyu suka yi a cikin wannan labarin. Ƙarya ta farko suka ce Nijar za ta tallafa wa Mali, wanda ba tallafa ba ne za a yi, sayar musu za a yi da kuɗinsu. Ƙarya ta biyu kuma ita ce suka ce man fetur, kuma ba man fetur ba ne ba, diesel ne. Gazuwal ne aka ce za a saida ma ita Mali litar miliyan 150 na gazuwal domin su shawo matsalar kan wutar lantarkin da suke fama da ita shekara shekaru a ƙasar. To ni ban ga wani abin da sai an zo an yi sheri ba saboda a faranta ma wasu rai ko kuma saboda ka baƙanta ma wasu. Meye naka a ciki dan ka yi ma ƙasar ka sheri da Allah, me za ka samu a ciki? Duk abin da za mu yi mu tsaya mu yi shi tsakaninmu da Allah, mu ji tsoron Allah. Bai kamata mu ƴan ƙasa mu jawo ma ƙasar mu wani abu na aibanta ta a idon duniya ba. Wannan ƙasar tamu ku duba ga yadda ake ta faɗi tashi a kanta. Ake ta kai komo akan cewa sai an ga an ruguza mana ƙasashe. An ga an ruguza mana ƙasarmu. Ake ta wanda wasu ƙasashe a waje wanda suke ganin cewa ba za su yi rayuwa ba idan ba ƙasashen mu sun ƙasƙanta ba, suna nan ba dare da rana kullum ba su bacci, kullum aiki suke tuƙuru na su ga cewa sun wargaza ƙasashen mu. Amma wai a haka ake samun wasu a cikin mu kuma wasu bara gurbi wasu ke fitowa su kuma suna ƙoƙarin dakusar da gwiwoyin mu ƴan ƙasar kankanmu. So wannan ba abu ne wanda ya kamata ba, abu ne wanda ya dace ba. Ya kamata Damagaram Post wannan page ɗin kowa yake da shi ya ji tsoron Allah. In ɗan ƙasar mu ne to shi ji tsoron Allah, ya sani cewa Nijar da ita ce ƙasa ɗaya wadda muke da ita wadda ba mu da wata ƙasa wadda ta fi mana ita. Duk inda za ka je ka dawo a duniya in ba ƙasar kake ba, ba yadda za a yi ka ji rayuwa, ka ji daɗin rayuwar da za ka yi a duniyar nan sai ka tare da ƙasar ka, sai ka cikin ƙasar ka. Cikin ƙasar ka na za ka sakata ka wala ka yi rayuwa yadda kake so. Duk wata ƙasa da za ka je a duniyar nan, duk wani jin daɗi, komi kuɗinka, duk inda za ka je a duniya ba za ka ji daɗin zaman ƙasar ba kamar yadda kake ji a ƙasar ka ta gado. So ya kamata duk abin da za su yi tsoron Allah. In kuma ba ɗan ƙasar mu ne yake da wanda ya buɗe wannan page ɗin ba ya sa sunan Damagaram Post, to ya ji tsoron Allah. Ya sani cewa duk abin da yake yi yake yaɗawa za mu tsaya da shi a gaban Allah kuma zai biya mu haƙƙin mu akan cutar da al'ummar ƙasar mu da ƙasar mu da yake yi kuma insha Allah. Ita dai wannan kwantar kowa ya sani kwantara ce wadda tun a baya aka yi ta, kuma ba Mali ɗaya ce ba. Yarjejeniya ce aka kwantara ce aka yi wadda za a sayar ma Mali da Burkina da Chadi. Za mu sayar musu da diesel wanda aka yi yarjejeniya cewa wagga shekara za a fara sayar ma da Mali, shekara mai zuwa za a sayar ma Burkina, shekara ta gaba a sayar ma da Chadi. To ba a ce za a ko BBC da uwayen sheri ba su ce za su wannan ɗin ba su ce za a tallafa ba, cewa suka yi za a sayar ma Mali. Nijar za ta sayar ma Mali da diesel lita miliyan 150 na diesel domin ta shawo kan matsalar wutar lantarkin da ƙasar take fama da shi. Ba a ce za a tallafa musu ba, amma su saboda su iyayen shiri su Damagaram Post ɗin wai za a tallafa ma Nijar kuma da man fetur suka ce. So da Allah mai wannan page ɗin ya ji tsoron Allah, ya gyara al'amuran shi, ya ji tsoron Allah, ya daina cutar da ƙasar mu da al'ummar ƙasar mu. Domin idan muka fara mishi Allah ya isa ba zai kai labari ba. To ba mu son mu cutar da shi in ɗan ƙasar mu ne ko kuma in shi musulmi ne, ba mu son mu cutar da shi, ya ji tsoron Allah abubuwan da yake yi, ya sani cewa ƙasar mu ƙasar mu ce. Ba wata ƙasa da za mu je mu ji daɗin rayuwa a duniyar nan in ba ita ba. Duk abin za mu yi mu tsaya mu yi shi tsakaninmu da Allah. Mu sa kishin ƙasa a gaba. Ku duba ku tun da bayan Allah suka zo sojojin na CNSP ake ta ƙoƙarin a ga ƙasar nan ta hau kan turba. Irin ɓarnar da an kai shekara da shekaru ake ta ƙoƙari a ga cewa an samu an danne bakin zaren saboda abubuwan da ake an kai na ɓarna su ɗan su sakata ko da ba za su gyaru duka kafin lokacin za a mai da mulkin ga farar hula. To a samu dai a shawo a ce a matsalar dai gaskiya masha Allah a ce kaso 80 ko 80 da wani abu cikin ɗari ta ragu. Wannan shine fatan da muke yi kuma muna fata Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasashen mu na musulmi baki ɗaya da kuma ƙasashen mu na AES baki ɗaya insha Allah. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasashen mu. Allah ya taimake shugabannin mu, ya ƙara musu imani, ya ba su lafiya da zaman lafiya.
Allah ya taimake su, Allah Ubangiji ya ɗora su akan daidai. Allah ya ɗora su akan daidai. Allah Ubangiji ya ci gaba da sa musu tausayin talakawansu a cikin rayukansu. Duk wani alheri za su jawo ma talakawansu, Allah Ubangiji ya taimake su, ya ba su nasara, ya musu jagoranci a cikin al'amuran su samu su jawo ma ƙasa shi da al'ummar ƙasa baki ɗaya insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya kare mu su, Allah ya kare mu ƙasashen mu baki ɗaya insha Allah.